Yau Juma'a, 2 ga watan Jumadal Ula, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 10, miladiya Annabi Isa alaihi salam 2025. Juma'a ta 39 a wannan masallaci mai albarka na Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar da ke garin Gagi, shiyar Gagi Kwakwaram. Juma'a ta 73,219 daga Juma'a ta farko wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara yi da sahabbai. Huɗubar mu ta yau insha Allah za ta yi magana ne akan alhuƙan ‘'ya'ya da kuma tarbiyyarsu. Huɗubar tana cewa godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan da ya ba da dangogin ni'imomi da alkhairori masu yawa ga bayi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya idanun bayi ne ta hanyar haihuwar ‘ya'ya maza da mata domin su samu alkhairori da fa'idodi masu yawa. Ina shaida ba Allah babu macincincin bauta sai Allah shi kaɗai, babu abokin tarayya gare shi. Allah ya isa mai shiryarsuwa kuma ya isa mai taimako. Ina shaida cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah na kuma manzon Allah na. Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya, shina mai bishara da aljanna kuma shina mai gargaɗi ga wuta. Shina mai kira zuwa ga Allah da izini ne, kuma hitala ce mai haske mai haskaka hanya ga bayan Allah. Allah subhanahu wata'ala shi salata gare shi sallallahu alaihi wasallama, shi salata ga alaye ne da sahabbai ne, shi musu tsira mai yawa. Bayan haka, ya ku mutane, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah ta hanyar tsayuwa da haƙƙin Allah da haƙƙin wanda Allah ya aza haƙƙi ne akan ku daga cikin bayi. Sannan ku ji tsoron wuta wannan da Allah subhanahu wata'ala ya tattale ta, ya yi tattalinta ga duk wanda ya yi wasa da wajibai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mishi, sannan ya hau hanya ta ɓanna. Ku sani ya ku bayan Allah, daga cikin mahi zama wajibin wajibai a kanku, waton kula da iyalanku da kuma ‘ya'yanku. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku tserar da kawunanku da iyalanku daga wuta, wadda wutan nan abin hashinta makamashinta shine mutane da duwatsu. Allah ya ce ku ji tsoro, ku kiyaye kanunku da kuma iyalanku. Iyalanku ana nuhin ɗiyanku da matanku. Sannan wadda makamashinta su ne mutane da duwatsu, waɗanda ke kula da wutan nan mala'iku na masu tsananin ƙarfi, masu tsanani, ba su saɓa ma Allah ga duk abin da ya hore su, suna aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce su. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya labarta cewa yaro ana haihuwa ta lokacin da aka haife shi, ana haihuwa ta akan addini wanda yake tserarre, ɗabi'a tserarriya lahiya lau wadda ke karɓa kowane irin alkhairi. To duk lokacin da aka haifi yaro, to ɗabi'a ta da hali ne lahiya lau suke, kowane irin alkhairi yana iya karɓuwa gare shi. To idan aka yi gaugawa ta hanyar aza yaron nan ga alkhairi, to sai rayuwar nan, fiɗirar nan tashi, talittar nan tashi ta karɓi alkhairin nan ba tare da wata wahala ba, sannan ta dace da shi, ta dace da ɗabi'o'i ne. Sannan idan wato ita talittar mutum ko halayen mutum suna karkacewa su lalace ta hanyar lokacin da yaro bai samu kyakkyawar tarbiyya daga uwaye ne ba, ya zan an ƙyale shi sagaga, shina gaban kai ne duk abin da ya ga dama shi, ko an ɗora shi akan wani abu wanda ba mai kyawu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda an ka haifa, ana haifa ta akan talitta wadda take tserarriya, kawai dai uwaye ne su biyu suke mai da shi ko ba Yahude, ko su mai da shi ba Nasare, ko su mai da shi ba Najusi. Ai tarbiyyar da uwaye suka ba yaro wadda aka karkatatta, ita ce za ta jirkitar da yaron nan ta canza shi daga addini na fiɗira daidaitacciya na addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa duk lokacin da ka haihi yaro, to yaro musulmi ka haifa, mabiyin Allah, mai biyayya ga Allah, mai da'a ga Allah, mai biyar umarnin Allah. In abin a ƙyale shi inda babu kowa na, babu komi, babu kowa mai canza mai hali, to musulmi zai tashi mumini wanda ya san Allah, haka zai tashi.
To ƙyale shi tahowa ta cikin mutane, to tunda har ya kasance cikin mutane, mutane ko kowa da irin hali ne da ɗabi'a ta, saboda ana tare. Akwai waɗanda a bisa ga hanya ta imani, akwai waɗanda a bisa ga hanya ta saɓon Allah, akwai waɗanda a bisa ga hanya ta kafirci. To idan ka hita batun yaro ka ƙyale shi, to sai ya horma waɗancan don su za su jaye shi, saboda yana kallon su, dole ya koyi da su. Amma idan ka aza shi bisa ga hanya wadda daidaitacciya ta tarbiyya, to sai ka ga halaye ne da ɗabi'u ne sun yi kyawu, ya tashi da halaye masu kyawu irin na imani. Ya ku uwaye, ku san cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ke shiryarsuwa, kuma shi ke ɓadda duk wanda ya so. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ga annabi ne sallallahu alaihi wasallama, hakika kai ya Rasulullahi baka shiryar da wanda kake so shiryarsuwa, amma Allah shi ke shiryar da duk wanda ya so shiryarsuwa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya basuwa, to wannan babu wani mai iya shiryashe shi. Amma Allah subhanahu wata'ala ya sanya sababi ga komi, komi na yana da dalili, yana da sababi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko yayi horo, wato shari'a ta yi horo da riko ga sababi wanda ke sadashe ka ga alkhairi ko ya sadashe ka ga wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ga wani mutum, lokacin da wani mutum ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin in saki taguwa ta in dogara ga Allah, in ƙyale ta? Da ya zo ya kawo ziyara inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, shin taguwa ga in ƙyale ta, tun da ya taho Madina, garin manzon Allah, masallacin manzon Allah, ƙofar gidan manzon Allah, cikin sahabban manzon Allah? To shi iyaka aminci da amana da biyar Allah da tsoron Allah an kai ƙarshe. Ya ce, ya Rasulullah, in saki taguwa ta in dogara ga Allah, in dogara ga Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, qayyid wa tawakkal, daure taguwarka sannan kuma ka dogara ga Allah. Tare da cewa Allah shine mai tsarewa ga komi komi, in an ɗarme shi, in ba a ɗarme shi ba, Allah shi ke tsarewa. Ashe kaga akwai sababi. Don haka in yanzu bisa ga kaddara ya hito da masallaci bai ga taguwar nan tashi ba, kila ma kama hanya ɗaya ta yi tattahiyarta, abinda zai fara ɗaho mai gare in ba Allah ya tsare shi ba, an sace mai taguwa. To shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaure taguwa ta yi, sannan ya dogara ga Allah. Ashe don haka yaronka kakka ɗauki cewa ai Allah shi ka shirya suwa, don haka bari in ƙyale shi, duniya ka gyara shi da dai sauransu. To wannan kuskure ne a ce wai a ƙyale yaro kada a yi tarbiyya ta, a ƙyale su duniya ka horon su. A'a, abinda Allah subhanahu wataala ya ce, ku kyar da kanunku da iyalanku daga wuta. Ai an san Allah ka shiryar suwa, amma an ka ce ka yi riko da sababi na shiryar yaranka. Hakika gyaran tarbiyya tana da sabubba waɗanda mahaifi idan yayyashe su waɗanda hakika wato zuriya tana da, wato gyaran zuriya tana da sabubba da hanyoyi waɗanda daga cikin muhimmansu shine tarbiyya ta ƙwarai. Idan kana son zuriyarka ta yi kyawu, ta zama saliha, to muhimmin abu wanda zaka farawa aza su ga tarbiyya mai kyawu, sannan da kyakkyawan koyi, ya zama kai uba ka zama madubi gare su ta hanyar aikata ayyuka masu kyawu, ta hanyar ɗa'a Allah da jin tsoron Allah, ta hanyar biyar umarnin Allah da kyakkyawan zamantakewa da kyakkyawan magana da duk wani aiki wanda an mai kyawu wanda yaran za su fara gani gare ka, kai za ka zama madubi gare su kafin su hito cikin mutane. Tarbiyya dama tana fara a cikin gida. To kai ne madubi na farko, ku uwaye ku ne madubi na farko na yaranku. Tamkar yadda bacin zuriya, lalacewa su take da sabubba, daga ciki hitabatun yara da hitabatun tarbiyyar su, a hitabatun su a ƙyale su. Sannan da mutum ya zamo shine mummunan koyi ga tarbiyyar 'ya'ya ne. Duk lokacin da kai uba kana aikata wasu ayyuka waɗanda ba masu kyawu ba, ko uwa tana aikata abubuwa waɗanda ba masu kyawu ba, ko suna maganganu waɗanda ba masu kyawu ba gaban 'ya'yansu da sauran abubuwa, shi yaro duk abin da ya kalli uwaye ne na yi, abin da zai kallo wannan abin shine mai kyau. To don haka babu ruwa ne, ɗauka ɗaya zai iya ci gaba da yi. In ka ji yaro ya hito yana ɗan ƙarami yana zage-zage, yana abubuwa waɗanda ba masu kyawu ba, to idan ka kula, in ba Allah ya tsare ba, cikin gida ya koyo abin nan. In dai ba wani wuri cikin yaran da yake mu'amala da su ya koyo ba, To in bai anniya ba cikin gida ya koyo waɗannan abubuwa, saboda ko yana yi za ka ga ita uwa in mai kula ce za ta yi ƙoƙari ta ƙwace shi. To don haka sai a san irin abubuwan da ake yi, saboda yara wato zuciyarsu da ƙwaƙwalwarsu kai tsaye take recording, kuma duk abin da zuciyar yaro da ƙwaƙwalwa ta sun ka ɗauka, to kamar an buga stamp ne. To shi yasa ba a son uwaye suna aikata abubuwa mara kyau gaba ga 'ya'ya, ko suna ɗumumuwa mara kyau gaba ga 'ya'ya. Mallam Abdullahi Gwandu, Allah ya ji ƙai ne, ya faɗi abubuwa zai yawa daga cikin sabubba waɗanda ke zama hanyoyi na kyawun tarbiyya ga 'ya'ya cikin littafi ne da ake kira At-Tibyanul Huquqil Ikhwan. Yace ku sani cewa yaro wato amana ta wadda Allah subhanahu wata'ala ya basuwa ga mahaifa ne, sannan zuciya ta yi tsarkakakka ta wadda ta yi hinta daga kowane irin zane, babu komi gare ta, fara ta fit kamar farar takarda. To, sannan yaro mai karkata ne zuwa ga duk abin da aka karkatashe shi zuwa gare shi. Idan an sanashe shi alkhairi, abubuwa na alkhairi, aka sa shi makarantar Alƙur'ani, aka koya mishi tarbiyya, aka saba mishi da ayyuka masu kyawu, to sai ya sashi akan waɗannan ayyuka na alkhairi da ayyuka masu kyawu, sannan ya samu arziki na duniya da na lahira. Sannan uwaye nai da wato za su yi tarayya da shi a cikin wannan lada. Yaro yana aikata ayyukan ƙwarai, kai uba kana samun lada. Idan ku aka ƙyale shi, Mallam Abdullahi ya ce, aka saba ma rayuwa ta da sharri, abin da ba mai kyawo ba, to za ya zama shaƙi, maras arzikin duniya da lahira, kuma shi halaka. Sannan laihin nan na halaka tai da ɓacin tarbiyya tai yana nan bisa ga wuyan waɗannan da Allah ya ɗora ma daidaita tarbiyya tai, su ne uwaye ne. Sannan daga ciki akwai kiyaye shi su ‘ya'ya. Mallam Abdullahi ya ce daga cikin kiyaye su a kula da shi lokacin mi, lokacin shayarwa. Wajibi na kai mahaifi tun kafin ka haifi yaro ka zaɓan mishi uwa wadda a ta gari. Sannan idan ka zaɓan mishi uwa ta gari, ka kula da mina na za ka cishe ta ka shashe ta da shi. Saboda mi? Saboda abin nan da ka cishe ta ka shashe ta shine za ta shayar da ‘ya'yanka nono su tsotsa. Idan ka sha ka cishe ta haram, to za ɗiyanka za su sha nonon abin da ka cishe ta na haram. Idan ka cishe ta halal, to haka ɗiyanka za su sha nonon abin nan da ka cishe ta na halal. Kaga tarbiyyar ɗiyanka za ta yi kyawu. Can idan ka shashe ta haram, ka cishe ta haram, ɗiyanka za su tsoce nono na abin da ka cishe ta na haram. Kaga tun nan sababi na tarbiyya ya fara lalacewa. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Sannan daga cikin abubuwan da wato ake so mutum ya kula da yara ne, ya rarrabe su, ya tsare shi daga shiga cikin yara waɗanda ba masu tarbiyya ba. Duk lokacin da kaga mutum bai kula da tarbiyyar ‘ya'ya ne ba, ya sage su sagaga suna abubuwa mara kyau, suna ɗumumuwa mara kyau da sauransu, to idan kaga yaronka ya faɗa cikin su yana wasa, ka jaye shi. Kakka ji kunya komi, kakka ji nauyin komi, Allah ya ɗora maka haka nan. Sannan daga cikin abubuwa waɗanda aka koya ma yaro tun yana ƙarami, wato a koya mishi amsa abinci da hannun dama. Ga ɗabi'ar yaro, duk hannun da ya ga dama saki zai yi. To duk lokacin da yaro ya fara nuna hannun hauni, to ka yi ƙoƙari ka saba ma yaronka da amsa abu da hannun dama. In ka ba shi, sai in ya zura hannun hauni sai ka jaye, sai ka ƙi bashi, sai ka nuna mai na dama, sai ka ga ya zuro ya amsa. In yaro ya ɗau hannu zai sa cikin abinci ya sa hannun hauni, uwa ta cire ta kakkaɓe wannan hannun ta sa mai na dama. Idan har ya fara wayo, ya fara gane abin da aka ce ma abu mai kyawu ko wanda ba mai kyau ba, sai ka nuna mai wannan hannu ai na kashi na, hannun tutu na, yanya a tudda miyau. To ta haka na har a nuna ma yaro, a ƙazamce mai wannan hannu na hauni. Saboda mi? Saboda ya saba da cin abinci da hannu ne da dama. Sannan a saba ma yaro wato da cewa bismillah in zai cin abinci. Idan zaka bashi abinci sai ka ce mai ce bismillah, sai ya ce bismillah. An fara aza mai kwano gaba ne, ka koya mai da cewa bismillah. Sannan daga cikin abin da ake koya ma yaro ya ci gaba ne, idan yaro sun to suna cin abinci, to kada a bar yaro duk inda ya ga dama ya ɗiba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da cewa idan zaka ci abinci, to ka ce bismillahi, ka ci da damanka, kuma ka ci abin da ke gabanka. To yaro tun yana ɗan ƙarami a koya mishi haka nan, ba duk inda ya ga dama ya ɗauka ba. Sannan a koya ma yaro da barin kwaɗai. Kada ka saba ma yaron ka da kwaɗai.
Duk abin da yaro ya gani sai a ya ce yana so a sai mai, da ya ga abu, "Baba, a sai min kaza," kai kaza zakka sai mai. To da duk baka nan duk wanda ya gani shi zai roƙo ya sai mai abin nan. Sannan yana iya sa hannu ya fararraɗe ya ɗauka. Saboda mi? Saboda baka saba mai da hankuri da dangana ba. To tun farin ka koya ma yaron ka ƙarami da hankuri da dangana. Sannan kada ka koya mai gaugawa zuwa ga cin abinci ko abu kowane iri na. Da an kawo abu, kila in nama ka sawo ko wani abu ɗan marmari ka kawo, tun ba a ba yaro ba ya fararai ya ɗauka. Mallam Abdullahi ya ce ka hana ma yaro yin haka nan. Ka saba mai da ya hankuri ya kange kai ne har sai an ɗauka an bashi. So da yawa uwaye mata waɗanda adda hankali, da an kawo abu an kaga yaro ya farara ya ɗauka, sai uwa ta amshe ta buge mai hannu, to gobe bai komawa. To kuma wannan yana daga cikin tarbiyya wadda ake wa yaro. Saboda mi? Saboda idan baka wa yaron kanan cikin gida ba, to waje haka nan zai yi in ya gana wani fararar zai yi ya ji hannu ne. Mallam Abdullahi ya ce sannan kuma ka koya ma yaro da rashin yin roƙo. "Baba, ba ni naira, ba ni naira 10, ba ni naira 20, sai min kaza, a sai min kaza." To in ya kagge ne ma haka nan, ka zanka ƙwace shi. Saboda mi? Saboda wata rana in ba kai ba, duk wanda gani wani namiji babu ruwa ne, don shi normal yake ganin abin, zai yi ƙoƙari ya ce a yi mai abu kaza, "Baba, sai min kaza." Ba kai ba fa, baba na garka. A ce yaron roƙo ya kai, to sai ka koya ma yaro da cewa lalle kada shi yi roƙo, har ma ka bashi tsoro da cewa in an ka bashi abu ya amsa yana mutuwa. To sai ka kai kaya da yaro ya amshi abu ya ki amsa. Wani in kan matsa mai ma sai ya aza kuka. Saboda mi? Saboda gida an bashi tsoro na kashi amshi abin wani, balle ma shi roƙo, ko an bashi kashi amsa. Sannan a sanar shehi cewa shi roƙo wato ba ɗaukaka ba ne, ka ce a baka ba ɗaukaka ba ne. Abinda ake so kai ka ba wani, ba ka yi roƙo gare shi ba. Ka saba ya ma yaron ka da yin haka nan, ka nuna mai cewa kwaɗai walakanci ne, ba abu ne mai kyawo ba. Sannan ɗabi'a ce ta karne, duk abin da sun gani da mai kyau da mara kyau da mai daɗi da mara daɗi da halal da mustaduci za su yi. Sannan a hana mishi waton yaran da, kamar yadda muka ce, yaran da ke yawan alfasha suna ɓace-ɓace da sauran ɗumumuwan da ba su kamata ba. Sannan kada a saba ma yaro da ni'ima. Koyo shi yaronka ka saba mai da ni'ima da jin daɗi da hutawa. Kada ka saba ma yaronka haka nan, sababi ne na lalace tarbiyya ta. Duk lokacin da ka saba ma yaro da jin daɗi da hutawa da ni'ima da komi sai mai daɗi sai abin da irin haka nan, to lalle sababi na na lalace yaronka. In kai ne yau, gobe ba kai ba ne. In kana iya mai yau, gobe kila baka da, ko ka rasu ka bar uwa da lalura. In ba Allah ya tsare shi ba, abin nan da ka saba ya mai ya ga babu mai yi mishi, sannan uwa ta ba ta yi mai, to ƙoƙarin zai yi yawa kai ne wannan jin daɗin da ka saba da shi. Ba a hana maka ni'imta ma yaranka da yalwanta ma yaranka ba da sauransu, amma yaro ana son a saba mai da waton ƴan wahala duk da take, ba wai a wahalshe shi ba. Kada a saba bai da ni'ima kai tsaye. Shi yasa kuke ganin Larabawa idan sun haifi yaro za a ɗauke shi sai a kai shi ƙauye, saboda ya saba da rayuwar nan ta wahala ta ƙauye, ya saba da mazantaka, ya saba da hankuri, ya saba da kwana duk inda ya samu, ya saba da cin duk abin da ya samu, ya saba da tufata duk abin da ya samu. Wannan al'adar Laraba yana daga cikin kyawawan halaye da ɗabi'u nasu. Mu kan mu haka ne, za ka ga idan za a yaye yaro an ɗauke shi da gidansu an kai shi wani gida, asali ma kila ba za a dawo da yaron nan ba sai za a yi mai kaciya. Bayan ya shekara 7 za a yi mishi kaciya, sannan a dawo da shi gida. Ya saba da wata rayuwa wadda ba ta irin gidansu ba. In ma ƙauye na kila mahaifiya ta take, sai a kai shi can wurin kaka ta, ya ɗan saba da rayuwar nan ta ƙauye, saboda ya ɗan saba ya tashi cikin irin wannan yanayi. Daga cikin waton daga cikin abin da ake son a saba ma yaro da shi, a hana mai yawan yin bacci da rana. Kada ka saba ma yaron ka da yin bacci da rana koyo shi, sai a nuna mai shi fa namiji na, maza ga su can waje suna can cikin rana suna faɗa, za ka to yanzu ka yi bacci. To kada ka saba ma yaron ka da kwanan rana, ba shi da kyau. Mallam Abdullahi daga.